Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irinka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai
Ne yelo, ku muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Dama ku ji labarin raɗaɗin da yake raina, dama ku ji labarin rabuwa da tsakar rana, dama ku ji labarin cuta a cikin ƙauna, yau wadda nake ƙauna da masu gidan rana.
Da wuri rungume kaddara kuka ba shi da rana. Dama ku ji labarin ƙauna daga bakina, dama ku ji labari na zubar da hawayena, dama ku ji labarin sirrin da yake raina. Ya sai ku yi min uzuri, ku fita daga zargina. Zargi ba shi da fa'ida balle a cikin ƙauna. Yau amarya ta zuba kwalliya, za a ɗan kayan ta tabar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Kai ku bar na kokawa, kai rabo.
Agwagwa mai tafiya kasaita.
Sai idan har na burge ka, ka sa ni a gidanka.
Kwantar da hankalinki. Abin da ya kawo ni kenan yau.
Don Allah kar ka zolaye ni. Don gaskiya bana buƙatar haka.
Kin ga ni ma da Allah kake kawo min wasa, kin ji ko? Zauna.
Ina sauraron ka.
Na yi magana da mahaifiyata. In Allah ya yarda, any moment daga yanzu za ki ga delegate daga gidanmu.
Ka san kuwa na ƙosa in ji haka daga gare ka. Saboda kullum tunani nake zan iya rasa ka.
Idan kika kin rasa ni, to kowa ma ya rasa ni, ma'ana na mutu kenan.
Idan kuwa hakan zai faru, sai dai ka ji ni a Dawanau.
Ba za mu aji ki ba.
Kai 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 kai. Kin gani ko? To da ribar ta ɗara haka. To da ba haka ba.
Alhaji, kar ka koyi irin wannan halin na 'yan kasuwa. Ranar riba ka ji su shiru, ranar faɗuwa kuma ka ji suna ta ƙorafi.
To Amina, ni me nace? Daga kawai ina jajantawa kaina? Ai ba wani abu na faɗa ba, kawai dai dole in kalla.
Ta na baka taɓa zuwa ka ce mun ga riba da ku samu a kasuwa ba.
To da hakan zan yi. Ai duk na ga miki kuma in kika bujiro da sai kin bujiro da bukatun da ba zan iya ɗaukar su ba. Wa alaikum.
To haka ne? To ai shi kenan.
Yawwa. Mahaifiyarka ta yi min bayani dangane da yarinyar da kace kana so ka aura ko? To kaga kusan tunaninmu ya zo ɗaya kenan. San baka manta ba zan iya ce maka kusan haka ne ma ta sanya na mallaka maka wancan gidan da na gina na tarauni.
Gaskiya ne.
Kaga tunaninmu ya zo ɗaya, sai dai kawai inda aka bambanta tsakanin ni da kai, ita yarinyar da kake so ka aura, ni ba ita nake so ka aura ba. Akwai 'yar gidan yayana da ke ƙauye, Halima. So ita nake so ka je ka duba ta ka gani, in ya so sai mu daidaita auren ku da ita.
Ai baba, Halima babu wata alaƙa soyayya tsakanin da ita. Wannan wacce na gabatar ɗin ita ce wacce muka yi alƙawarin aure ne da ita.
Kai, ni fa ba tambayar ka nake yi yaya kuka yi wannan alƙawari kuka yi da wacce ba. A'a, babu ruwana da yadda kuka yi ta. Umarni nake baka cewar ga wacce nake so ka aura. Fakat.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Yanzu zamani ai ya wuce da za a ce za a haɗa ma'aurata junansu. Yanzu kamar Abdulmajid a ce sai an samu masa mace? Ai lokaci ya wuce, Alhaji.
Oh, ni a guri na bai wuce ba, sai dai idan biyayya ce ta ɗa da mahaifi ta wuce. Mun samu wannan babban wannan zaman bai wuce ba. Idan kika ga an fasa auren nan, sai dai idan ita ce ta ce ba ta son sa. In ya so sai ya dawo sai ya bi zaɓin sa.
Ka kwantar da hankalinka.
Hajiya, ke za ki sa baki a wannan magana. Ya za a ce wai in je ƙauye in je in samu Halima da ƙauyen aure ta?
Ka kwantar da hankalinka. Tunda har ya ce ma ai sai tana son abin sannan za a yi auren nan. To kai addu'a Allah ya sa idan ka ji mata ce ba ta son ka.
Ai Hajiya, ba zai yi ba. Babu yarinya da za a ce mata ga ɗan birni tana ƙauye kuma ta ce ba ta son shi.
Ba haka abin yake ba. Saboda a zamanin yanzu wasu 'yan ƙauyen ma sun so su zauna a ƙauye inda suke, inda babu hayaniya, babu cutarwa, sannan kuma babu ha'inci, inda babu masu yankan kai. Kaga nan ya fi in Allah ya sa ka je ma ka tarar ba ta son ka shikenan hankali kwance. Ina so in baka shawara ka je kai addu'a. Ni ma kuma Allah zan taya ka da addu'a.
Alhamdulillah, sai dai taki addu'a. Taki addu'a ce kawai za ta iya fitar daga cikin wannan ƙangin.
Salamu alaikum.
Da kin koma abinci dan na gama aiki.
Ayya, baki san me ya faru ba.
Ba na son in san koma menene ya faru tunda dai ni dai aikin bai kashe ni ba.
Ki kwantar da hankalinki, abin da na zo miki zai raya ki ne.
Me kenan?
Dama ba shi kenan ba kin ce da kuma.
Ba yi haƙuri ƙanwata, ƙawata, ƙanwata muke da bari.
Dama yaya Saminu ne suka je kasuwa suka sayar da riɗinsu ya miki saraban wannan. Tsaya ki gani. Shi.
Umar, Allah ya sa ban kore ki ba.
Ai kuwa da kin ma kanki. Wallahi ya miki kyau sosai.
Kake zaɓa ah, kai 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 kai.
Musa.
Yaushe ka dawo ya Kano?
Ban fi awa da dawowa ba.
Allah! Mutanen Kano. Ka kusan wallahi satin da ya gabata ne nake ta tambayar hanyar da zan bi in aika maka da sako, amma na rasa. Babu wanda ya san inda kake a Kano.
Sakon kuɗi ne?
Za ka aiko mun ba?
Haba kai.
Wallahi dama zan tura ma saƙon cewar an saka rana na aure na da ni da Halima.
Haba da Allah.
Wallahi.
Yaushe ne?
Ai nan da wata 6.
Kace za ka gwangwaje. To mu je da Allah ka bani labari, mu je mu dan zauna kan bishiya.
Allah.
Ai a tarihin ƙauyen nan ban taɓa ganin soyayya wadda ta daɗe ana yi kamar taka da mai.
Eh. Ai kuma za ka gani ba.
Shi dai ƙauye duk yadda ka yi tafiya, duk yadda ka bar shi haka za ka dawo ka same shi. Dubai babu abin da ya sauya sai ginin nan kawai naka da ka yi samu.
To a kai ma sai ka zo ka gina naka gidan. In ya so kaga sai a ga da nawa da naka. Ka gidajen sun ƙaru kenan.
Gaskiya ne Saminu, zan yi ƙoƙarin yin haka.
Tunda ai kaga ba ka zauna kullum ka ringa yin ƙorafi ba.
Gaskiya ne.
Kana da damar da za ka yi abu amma ka ƙi.
Gaskiya ne, zan yi ƙoƙarin yin haka.
Eh, ai kaga ba wanda abu ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kai ma ka zo ka tashi naka.
Insha Allah.
Ka tashi naka cin gefen nawa.
Magana ka ne gaskiya ne Saminu, haka ne.
Wannan kamar Musa naka.
A kin gane shi kenan.
Haba da ya za a yi na manta da shi.
Amarya kenan.
Ka ce har ya tsibirta maka.
Ah, ko bai sabu mai ba sai da fara sharara min wannan labarin. Kin sai da samu ne yake zumuɗin ki.
A muke dai zumuɗin juna ko ka san Saminu ya zame min tankar rabin jiki naka.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Wannan abu yayi kyau.
Baki ce amin ba.
Kai ma baka ce amin ba, ka san ni bayyanawa nake yi.
A to ni na riga na faɗa a cikin zuciyata.
To amin amin amin.
Kin ga wannan saƙon Musa ya kawo min daga birni.
Ah. Ya kawo maka dai ko ya kawo mana?
A to in banda abinki Halima, ai abuna naki ne. Abinki nawa ne ai. Ko?
Na sa ka za ka kwanan ƙauye ko?
Haka ne baba, babu damuwa ai.
Ka san kasuwar ta wuce. Sai mun sammako tukuna mun je sannan za mu ɗan samu abin da za a ci na kalaci.
Allah sarki. Ya kasuwar to?
To kasuwa alhamdulillah.
Alhamdulillah ka
Su Hajiya da Alhaji lafiya?
A duk lafiya lau suke wallahi. Shi Alhaji ne ma ya turo da dama ya ce kuma ka san magana.
Rai kuwa. Ai dama na san da maganar. Ya ce da ni ne idan ka zo zamanto cewa haɗa ka da Halima idan middin ka ganta taimaka. Shi kenan.
Haka ne, amma kuma ina tunanin ai kamar tana da wanda take so ko?
Ito duk da dai an sa mata rana, ya ce ko an sa mata ranar zai rushe sa ranar ya zamanto cewa nan da sati 2 aura maka ita.
Sati 2?
Ƙwarai kuwa. Kuma na yi masa ma magana ya ce ba abin da ya min zafi a ciki. Kawai. In shiru da bakina. Komai da komai shi ne zai yi. Ka ku ai ba wani abu da zan ce ko?
Haka ne.
Yanzu zan tashi in je in kira maka ita.
To baba da.
Dan ku gana ko?
To.
Bari in ci.
Ki dinga tela ki mai kyau, wani irin tela ne wannan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana nan ana da aiki ko? Lami da Lami. Ke da ya Halimatu ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannu?
Yawa sannu.
Yawa.
Sai dai Halima ne bata iya sai da dankalin ba.
Sai a hankali ba kin ce sai a mata ba? Sai a hankali. Ah, Lami. Akwai bayanin da na zo da shi dangane da Halima da Abu. Halima.
Na'am baba.
Tambayar da zan miki. Yayan binni ne ya turo Abdul. Ya gaya mun cewar yana so ya turo Abdul akan sha'anin aure da yake so ya haɗa tsakanin.
Aure kuma?
Ya yi haka ne don ya kare maraicinki. Kuma idan kin ga cewar shi Abdul ɗin kika ga kin amince, to in kuma wannan da aka sa muku rana ne, to ya rage naki, zaɓinki ne, saboda yana so ya kare martabarki ne ta maraici, kuma kada ya zamanto cewa ya takura miki. Shi isa ya ce a shawarce ki wannan abu, abin da ya gani sai ki bayani akai.
Na gane.
Kina jina da kyau? Ki tashi ki kewaya ki je ki same shi in kin shirya. Kin ji ko?
Ina fatan kawai ya sanar da ke.
Ya faɗa min komai. Na ga ƙoƙarin Alhaji gaskiya, saboda yana tuna da maraicina. Na ga ƙoƙarin shi ƙwarai.
To amma fa ya kamata ki san cewa ba fa umarni ba ne. Idan har kina da wanda kike so ba komai, saboda ni ko Alhaji ba wanda zai tilasta miki. Mu dai abin da muka so shine kwanciyar hankali.
Na sani.
Ina son ɗan malele.
Allah. Zan maka wata.
Ko gobe?
Ko yaushe kake so ba?
Ƙarfe nawa kike gida yau?
Sai dai magariba gaskiya sai
Kin ga sai yanzu in. Kina ji? Ina son ki min wani alƙawari na cewar duk rintsi duk wahala ba za ki guje wa soyayyata ba.
Saminu kenan. Na daɗe da yi maka wani alƙawarin, sai dai ni ƙara maka wani da maka kuma alƙawarin cewa ba zan taɓa auren wani ɗa namiji ba idan ba kai ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai da na ji wannan kalmar daga bakinki. Saboda wallahi idan kika guje kika bar ni, mutuwa zan yi.
Ni kam idan ka guje ni ba zan mutu ba sai na maka Allah ya isa.
Halima kenan.
Alhaji ya damu da rayuwata. Ina takaicin zan ba shi haushi kuma in ba shi kunya.
Kin ga, kar ki damu. Ai duk abin da kika ci, Alhaji mai sauƙin kai ne zai fahimta. Kin ji?
Na amince zan aure ka.
Iye? Akwai abubuwan da ya kamata a cikin sani kamar da ni.
Ina jin ka.
Kina ji? Na farko dai kin gani cikakken ɗan giya ne.
Mm?
Ƙwarai, idan kuma na sha giya duk wanda ke kusa da ni jina jina nake mai.
Mm?
Haka nake. Baya ga haka kuma akwai abu na biyu, ina da dadiro. Kin san me dadiro? Mutum ya ɗauki wata karuwa ya ajiye a matsayin kamar matarsa bayan ba aure a tsakaninsu, ya taimaka hidima. To ina da irinta, kuma duk duniya nan babu wacce nake so sai ita. Kin ga idan kika shigo gidana abin da take so zan riƙa yi. Me kika ci?
Hakika ka kai mijin da ba za a aure ka ba. Amma na ji na amince, duk da haka bani da zaɓi.
Amma ai kina da zaɓi, ke da aka ce ki zaɓi abin da kike ganin ya dace miki, tunda kina da wanda kike so ko kuma ai kina da wani, kin gane ai.
Ba za ka gane ba ne.
Ai da ma na san haka zai iya faruwa. Banda abin ka, ta yaya za a yi ka ɗauki babban mota ka shiga wannan ƙauyen? Wurin mun ƙauye irin wannan ka shiga wannan ƙauyen, ta yaya za a yi ba za a yi roshin akan ka ba har a nemi a haɗa ka da wata 'yar ƙauye?
Kin ga, ki kwanta da hankalinki, ni fa ban je ƙauyen nan da mota ba, a hanya na ajiye saboda, amma kake daga hankalinki akan magana wannan auren, ba san yarinyar nan da ke ba wannan auren, ki ɗauka kaddara ce, babu yadda na iya, dole hakan ya faru. Sannan kuma na wucin gadi ne. Kin ji ko?
Amma ki bani lokaci. Kada ki sake ki ba wa wani fuska ki jira ni.
To in ban da abinka ma, wa zan saurara? Duk wulaƙanta samari da na yi, kai ma ka sani, kai sanin kanka ne. Babu wanda ma zai iya kula ni a halin yanzu saboda irin wulaƙanta su da na yi. Kawai dole na jira ka ɗin. Ko da ma yaushe ne tunda ina son ka.
Ina tabbatar miki da cewa auren nan wataran ke za ki ganki a cikin gidana ba ita ba. Kin ji ko? Wannan yarinya ki ɗauke ta tamkar ma 'yar aiki. Kin ji?
Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Halima, duk da dai na san cewa ba Lami ba ce ta haife ki, kuma ba zan iya cewa tana son ki ba ko ba ta son ki. Amma menene gaskiyar labarin da ta bani cewa an baki daman zaɓin tsakanin ɗan uwanki da yayana, kuma kika zaɓi ɗan uwanki?
Haka ne, an bani zaɓi.
To me yasa baki zaɓi yayana ba? Ko ɗan wancan ɗan uwanki ne?
Ko ɗaya. Asali ma ni ba na son auren zumunci.
To dama ba kya son yayana?
Ko ɗaya. Ban taɓa son ɗa namiji a duniya irin sa, kuma ba zan so ba.
To gani kike ɗan uwan naki ya fi son ki akan yayana?
Ko kusa wallahi baya so na. Asali ma haushi yake ji da na ce zan aure shi.
Ko ya fi yayana kyawawan hali ne?
Ko ɗaya. Dan da kanshi ya gaya min cewa shi ɗan giya ne kuma manemin mata ne.
To me yasa kika zaɓe shi?
Ba zan iya gaya miki ba Maimuna.
Halima, kin san cewa yayana yana son ki so na gaskiya. Kuma lokaci ɗaya kika saka shi cikin damuwa, kika zaɓi ɗan uwanki kika bar shi, sai kin gaya min dalilin me yasa kika yi haka.
Wallahi da zan iya, da na gaya miki.
Ni ce fa babban ƙawarki a garin nan, idan kin ɓoye min wa za ki gaya mawa?
Ai saboda ke babbar ƙawata ce, shi yasa ba zan iya gaya miki ba. Da a ce ke abokiyar gabana ce, da na faɗa miki ko don na azabtar da ke da sanin dalili.
To kai dama ba san ka take ba sosai?
Wallahi Halima tana suna 100%. Ina ta mamakin ya aka yi lamarin nan ya koma haka.
To kuɗi ta bi kenan, tana son ta je birni ta huta cikin dukiyar gidansu.
Kai, bai da wannan dalilin ba. Halima ba za ta iya yin haka ba.
To mu je gidansu mana da mu tsaya muna wani canke-canke.
Hankalina ya tashi kuma kaina ya kulle. Zuciyata tana buga kamar za ta fashe. Na rasa dalilin faruwar abin da yake faruwa.
Ba komai yake faruwa ba, ƙaddara ce.
Ƙaddara. Ban gane abin da kike nufi da ƙaddara ba.
Sanadin kenan ƙaddara.
To ina alƙawarin da muke da ke?
Ka yi haƙuri Saminu, hali ya sa ba zan iya cikawa ba.
Saboda me Halima?
Matsala aka samu. Ba zan iya faɗa muku ba, amma tabbas ina da dalilin yin haka.
Tabbas kina da dalili. Kuɗi ba? Masu gidan rana.
Kuɗi ba su canza ni daga soyayyar da nake wa Saminu ba.
To idan ba kuɗi ba ne ki faɗa mana ko menene?
Ba zan iya faɗa muku ba, ku yi haƙuri.
Idan kana neman wani dalili banda wanda na faɗa maka, kana yaudarar kanka ne.
Assalamu alaikum.
Me kika ji ana cewa a gari?
Kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna cewa kuɗi kika gani kika bi kika bar yayana, kuma hakan bai dace ba. Wasu kuma suna cewa jini kika bi. Kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa.
Ke kuma me zuciyarki take saƙa miki?
Ni zuciyata tana cikin ruɗani. Ke ƙawata ce, shi kuma yayana ne. Ni kuma bana ganin za ki iya barin yayana ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. To amma rashin gaya min dalilin shi yake sa bana ganin kina da dalilin da za ki gaya min, duk da dai baki taɓa min ƙarya ba.
Wallahi tabbas Halima ina da dalili, amma rashin gaya miki ya fiye mana alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Ina son gaya miki kada ki ƙara zuwa gidansa Halima, kuma kada ki ƙara barin wata mu'amala ta sake haɗa ki da ita.
Yayana inda akan wannan matsalar taku ce gaskiya, ni ba ruwana. Ta ce min tana da kwakwaran dalilin da ya sa ta yi haka.
Wani irin dalili ne wannan?
Ma ban sani ba, bata faɗa min ba, kuma ta ce ba za ta faɗa min kowa ba, kuma haka na ga yafi mafi alkhairi.
Rainin wayo kenan. Idan tana da dalili ta faɗa mana kowa ya ji.
Wo ni dai ta ce min tana son ka wallahi sosai.
Tana gafara tun shashasha. Tana so na ne za ta yi mun haka? Na gaya miki babu ke babu ita. Abin kunya da kika yi kyau guje ni saboda kuɗi. Na ji labarin bai kai abin kunya da mahaifinki yayi ba, a kore shi daga gari.
Abin kunya da mahaifina ya ai ba komai ba ne ba idan an kwatanta shi da abin.
Da me? Ki faɗa mana, ‘yar dangin macuta. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Mutuniyar banza kawai.
Saminu, wato abin da nake so da kai dangane da al'amarin yarinyar nan, ka yi haƙuri ka bar wannan maganar. Ka je ka nemo duk yadda kake so a faɗin garin nan, zan aura maka ita. Daga ₦1,000 har zuwa ₦100,000 zan aura maka ita. Na san wani al'amarin ba zai ma daɗi ba, akwai ciwo. Ka yi haƙuri, Allah sa haka shine mafi alkhairi. Ka ji ko?
Alaikum salam.
Sannu Alhaji.
Yawa, akwai leda tana nan a ɗakina a gefen gado. Kuɗi ne a ciki. Ka ɗauka sai ka tafi masa da su. Kuma in Allah kai mu sati mai zuwa za a ɗaura auren naka. Saboda haka sai ka ɗan sanarwa da su 'yan abokananka haka da suke kusa da kai kuma 'yan bukatunka. In ka dawo sai ka gaya mun, sai abin da za a baka sai a baka, je kai ma ka shirye-shiryen auren naka. To, sai ka dawo. Ka gaishe su.
Alhaji, ba fa wanda zai gayawa kuma ba wani shiri da zai yi.
Shirin magana ce haka sai ka ce wata wacce take shaye-shaye. Kina cikin hankalinki kuwa?
A cikin hankalina nake. Ya za ka cilla shi ƙauye ka haɗa shi da wata wacce ma wata san da shi ba?
To, Amina, na lura dukkanin umarnin da nake barwa a gidan da ke kike musu zagon ƙasa.
Ba magana zagon ƙasa ba ne Alhaji, ai gaskiya ce.
To, ki ci gaba da faɗin gaskiya akan umarnina.
A nan dakata, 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 dakata. Sunana Saminu, kuma ni ya kamata a ce na auri Halima kafin zuwanka. Ina son kasancewa ka samu nasara a kaina ne saboda ka yi amfani da ƙarfin kuɗi. Wannan ne kaɗai ya baka nasara. Amma wallahi ba zan gushe ba, ba tare da ina yi muku rufin alatsi ne har sai kun ji irin abin da nake ji ba.
Kaga Malam Samir, ka yi haƙuri. Na san cewa Halima ‘yar uwata ce. Amma wallahi babu wani zan wallahi. Ina son tabbatar maka da cewa baƙin ciki da nake na auren wannan yarinyar ya fi raɗaɗin rabuwa da ita da kake ji.
To idan abin da kake faɗa gaskiya ne, ka ƙyale ta mana ka je ka auri wata.
Da ina da halin yin haka tuntuni da na yi. Ka tsaya ka yi la'akari da wani abu. Da a ce ina da yadda zan yi, na zo har mutum kamar ka ka tsaye da ni kana gaya min maganganun da ka ga dama bayan baka da hurumin yin haka. Bari in gaya ma. Cutarwa da Halima ta yi min. Wallahi. Amma na ma uzuri saboda na san cewa rabuwa da masoyi akwai raɗaɗi. Saboda ni kaina an raba ni da wacce na fi son.
Sannu.
Ki ashe kina da masoyi wanda kuke soyayya, amma kuma da magana aure tashi sai kika ce ni zaki aura?
Kai kana da budurwa ne?
Ina da budurwa wacce ba ta fi ki komai da komai.
To me yasa ka zo neman aure na?
Neman auren ki mahaifina ne kina samu ba san raina ba. Addu'a ma na riƙa idan na zo ki ce ba ki yi, amma kuma da na zo abin mamaki da kike butuli ce kawai sai kika buɗe baki kika ce ni kike so.
Wannan shine dalilin ka a soyayya?
Wannan shine dalilin, kuma ka san ya isa dalili ko?
To ai ni ma ina da dalili. Da a ce dalili na irin naka ne da ban isa in sauya shi ba. Shine sadaukarwar da kai a soyayya? Wallahi.
Yanzu na dawo daga unguwa ana surutu a kanki. Ina tsoron zai iya hana aurenki daɗewa ke da Abdulmajid.
Ni dai in dai ya aure ni ko ba mu daɗe.
Me amfanin hakan? Wani irin lissafi ne wannan?
Akwai amfani, ba wanda ya san hakan sai ni.
Allah ya kyauta. Ni dai dan ba ni na aike ki ba ne. Kada mutane su ce ina miki bakin cikin auren nan. In ba haka ba wallahi da sai na hana auren nan.
Yanzu ina mu muka yi nema wai.
A ke me na gaya miki dangane da wannan yarinya?
Yayana, ka yi haƙuri mana.
Bata min da guri kun kakkarya ki wallahi. Ke ashe wanda kike so ma da aure ba ƙaunar ki yake yi ba. Da bakin sa yake gaya mun baki cikin zuciyarsa kwata kwata.
Na sani.
Me yasa kika ƙi Saminu bayan ya mallaka miki dukkan soyayyarsa?
Ina da dalili mai ƙarfi, kuma rashin sanin dalilin shi ya fi alkhairi a gare ka.
A gare ni ko dai a gare ki?
A gare ka.
A gare ki dai. Ke za ki je ki ci more dukiyarsa, ki tafi birni ki ringa cin shinkafa da naman kaji. Tir da soyayya ta lalace dalilin haka.
Ni soyayya ta bata lalace ba. Kuma har kwanan gobe ba zan so wani aure kamar ka ba.
To ke Halima, ki faɗa masa dalilin ki mana ko da zai daina jin haushin ki.
Kai har ka yadda ma akwai wani dalili ne?
Wallahi akwai. Ba zan faɗa muku ba ne ba, don bana son ka ƙaraci rayuwarka kana kuka.
Na kasa gane kanki, Halima. Tun ɗazu kina ta faman kuka akan abin da ke kika zaɓa wa kanki.
Ni na zaɓa wa kaina, amma ba da son raina ba.
A'a, an baki dama. Kika ga haka ya fi miki.
Ba zaɓin da ya fi min ba ne ba. Zaɓin da ya zame min dole shi zan yi a rayuwa.
To tun da kin zaɓa ɗin, gashi har abu ya zo, to kukan ba shi da amfani.
Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Kai ku bar na kokawa, nai rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Bakina. Dama ku ji labari na zubar da hawayena. Dama ku ji labarin sirrin da yake raina. Ya sai ku yi min uzuri ku fita daga zargina. Zargi ba shi da fa'ida balle a cikin ƙauna. Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yinta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Sai ku bar ni na kokawa, na rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Fuskar ki da annuri, zucinki ko da mugunta, na so ki da alkhairi, na baki dukan gata, na farta dukan buri ki zamanto matata, tunda kin ci amanata, to ki je da fitar rana.
Yafi kar ka yi yau kan so sai ka yi suna. Dama matsala babu da ta sani yi turjewa. Dama ka iya fahimta ni na yi sadaukarwa. Da zai yiwu in furta da za ka yi kokawa. Sanda za ka yi ganewa alaƙaddara ba raina. Da kin bankaɗa sirrika kin taimaki yayana. Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yinta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Sai ku bar ni na kokawa, na rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Dama ku ji labarin zuciyar da take ɗaure, dama ku ji labarin tirsasawar aure, dama ku ji labarin raɗaɗin da ba a jure, ya sanya nasabawa rabuwa da abar ƙauna.
Daure rungume kaddara kuka ba shi da rana.
Dama a amince min izini na yi zaɓe na, a faɗa mini in koma gun wadda nake ƙauna, auren da ake yi min dama a ɗagan rana, ƙarshe ma a yi fasawa a sakar mini 'yanci na.
Daure babu bakin ciki, haƙuri zai maka